Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa wani matashin likitan bogi ya tsinci talatarsa a Laraba bayan da ya gurfana a gaban sojojin ma'aiki bisa laifin lalata ƙananan yara, ya kuma ɗauki hoto a bidiyo ya yaɗa. Wata dattijuwa ta rasa ranta bayan da wani mai gadin asibiti da ya ba saja a matsayin likita ya mata tiyata. Idan ajali ya yi kira ko babu ciwo aje, wasu samari biyu 'yan gida ɗaya sun rasu a cikin wata rijiya bayan da suka shiga neman wata kazarsu da ta makale a ciki. Sai dai wasu al'ummar yankin sun ce rijiyar hatsabibiya ce, ana ma zargin mai kilago yana ciki. Rasuwar matasan Sani Mai Nage takwas yana ci gaba da jawo martani akan gyaran hanyar Kano zuwa Zaria, inda galiban mutane ke cewar laƙaƙin da ake wajen aikin na taimakawa wajen shan jinin da titin ke yi. Yawan shiga duhun dukununu ya sa waɗansu mata sun shirya zanga-zangar lumana domin nuna turjiya kan wannan hali. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ne ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana sukan ce ka sha kallo. Yau shirin zai faro ne da wani al'amari mai ban haushi da tashin hankali, inda wani murgujejen matashi ƙato ya kai ƙato, ya ba saja yake yi wa ƙwailaye daɗin bakin cewar shi likita ne. Daga ƙarshe ya yaudare su, ya ninke su bai-bai, ya aikata baɗala da su, ya kuma ɗauki bidiyon ya taskance. Wannan matashi dai yakan ce wa matan shi likitan gani ne da ke yin uzuri da lafiyar mutuncinsu. Ƙarshe dai haka yake wa matan huɗubar Iblis ya jefa su a kogin nadama. Wani abin takaici da yasa ake masa kallon ƙuda baka haramun shine hatta ga masu tuyar awarama bai bari ba. Hasali ma ya fi amfani da ƙuruciyarsu wajen ɗora su akan keken ɓera ya koya musu saƙa da mugun zare. Dubinsa dai ta cika ne bayan da guda daga cikin irin waɗannan ƙwailaye da yake yaudara ta sanar da mahaifiyarta yadda ta faɗa tarkon Dr. Hu. Mahaifiyar kuma ta sanar da sojojin ma'aiki wato Hizba, waɗanda su kuma suka yi amfani da ƙwarewarsu ta aiki har ta kai sun ɗauko wannan matashi. Kuma ko da suka tambaye shi, shin ko da gaske ne shi likitan gani ne, ya amsa musu. Suka ce to da gaske ne ya lalata wannan yarinya, nan dai ya yi rantsuwa da abin da zai kashe shi kan cewar ba gaske ba ne. Ƙarshe dai yarinyar ta ba da labarin cewar ai idan ma ya aikata wannan mugun halin ɗan bunsuru har ɗauka yake a bidiyo ya taskance. Nan da nan Hizba ta tsananta bincike har ta samo mugayen fayafayen bidiyo da ke nuna shi tare da 'yan mata har biyu lokaci ɗaya cikin wani mummunan yanayi. Kuma dakarun na Hizba sun ɗauko tabaransu na duba rudu suka ci gaba da bincike a kwamfutar wannan matashi. Nan fa suka yi ta ƙwaƙulo wasu fayafayan da ke nuna yadda ake zubar da ciki da yadda shi Dr. Hu da 'yan mata ƙwailaye a kwance cikin ɗaki a yanayi na kaico. Abin takaici dai shine a lokacin da aka titsiye shi ya bayyana cewar shi ba san ba likita ba ne, ya dai taɓa samun gurbin karatun aikin lafiya, daga bisani aka kore shi daga jami'a. Daga nan ya koma jami'ar kimiyya ta Wudil, nan ma suka kore shi, shi ne ma ya koma wannan saƙa da mugun zare. Bari da na yi muku zancen mata ana gaba a koma baya, domin shi ba matashi Mubarak a lokacin da Hizba ta je neman sa an same shi da wata budurwar ta daban a gidan da yake wannan ta'asa. Haka dai aka tarkato su aka miƙa su Hizba. Kuma azantawar mu da shi ya amsa tuhumar da ake masa, amma ya ce ai masa afuwa domin sharrin shaiɗan ne, shaiɗan ne ya kafa masa tarko shi kuma ya faɗa.
Mun zauna tare da ita har na tsawon kwana 11 da farko, sannan ta ƙara dawowa daga baya, wanda ni kuma da kaina na mai da ita gidansu da wannan azumin na haɗa ta da iyayenta. Tun wannan lokacin bata ƙara fitowa ba. Muna kwance ne dai haka, amma kowa da rigarsa a jikinsa, ita ma da kayansa a jikinsu. Shine lokaci ta ɗauke mu, ita ta ɗauke mu mai bidiyon. Ina roƙo da Allah dan Allah ba a yafe mu, kuma ina da na sanin abin da na yi.
Sheikh Muhammad Harun Ibn Sina shine babban kwamandan hukumar Hizba ta jihar Kano, ya tabbatar da cewar hakika sun kama Mubarak kuma za su miƙa shi gaba domin alkaba'in da ake zarginsa da aikatawa bai kyauta a ce an ƙyale shi ya ci gaba da lalata yayan mutane ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk da dai Hizba ta sha samun irin wannan kwamacalar, amma wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake wato mai nauyin gaske. Mu hukumar Hizba muna da iya hurumunmu na sulhu, hurumunmu na daidaita tsakani, amma idan al'amari ya kai irin wannan hurumin, to mu ma turawa muke yi gaba, domin yaran nan suna da ƙarancin shekaru, shekara 15, 16.
Kamar yadda kuka ji dai, da fari Mubarak ya shaida wa 'yan matan nasa cewar shi ma'aikatan wani babban asibiti ne a jihar Kano. Kuma jin wannan labari ya sa mahukuntan asibitin suka ziyarci Hizba domin a yi tozali da shi. Amma ko da aka yi arba da shi, sai ya ce dama ƙarya ya shirga wa 'yan matan, domin ya san idan ya ce likita ne shi za su yi saurin matowa a kansa, tunda ya ce wai likitoci suna da farin jini.
Lokacin gaskiya saboda yarinya na ga tana ƙaunata kuma tana cewa a wani asibiti nake, na rasa gaskiya ba ƙaryar da zan mata. Shine kawai nace mata gaskiya ina asibiti. Nace mata amma ba fa aiki nake ba. Nace mata ni ɗalibi ne.
Su kuwa yayan ƙungiyar masu maganin gargajiya na jihar Kano sun yi zuga ne suna barranta kansu daga kalaman da suka ce sun jiyo daga bakin malamin nan mijin aljana da ke cewar shine shugaban masu maganin gargajiya. Ƙungiyar ta ce ko kaɗan wancan zance yasashe ne, domin sun ce babu ruwan biri da gada. Dr. Nasir Sani Abubakar shine wazirin sarkin maganin gargajiya a Kano, ya ce su ne shugabannin ƙungiya asaliya, don haka babu wancan zance.
Shi wannan bawan Allah da ya zo ya yi ƙarya a cikin sana'armu cewa shi ne shugaban masu magani a nan jihar Kano, wannan ba gaskiya ba ne ba. A haliyan kuma yanzu mu ne zaɓaɓɓun shugabanni na ita wannan ƙungiya ta NTMP. Sai jan hankali da zan yi ga su 'yan uwan masu magani, to lallai kowa duk wanda ya san yana da ɗabi'a irin wannan tasa ta sai ka yi ƙarya da yaudara sannan za a sai maganinka ko za ka ci abinci, to mutum ya kuka da kansa, wannan ba ɗabi'a ba ce ba.
Shi ma a nasa ɓangaren baharin maganin masu gargajiya na Najeriya, Dr. Salihan Nur kiraye ga al'umma da su kula sosai a duk sanda za su yi mu'amala da masu maganin gargajiya, domin wasu 'yan abiyari ma a sha kiɗa ne, in ji Dr. Salihan Nur. To daga unguwar Ɗorayi Gwazaye kuwa wasu yara ne su biyu samari shaƙiƙai suka shiga rijiya domin ceto kazarsu, amma halan ya halaku rijiyar nan ta cinye su. Wakilinmu Yusuf Bala Abdallah yana da cikakken bayani.
Wannan bakin al'amari dai ya faru ne a unguwar Ɗorayi Gwazaye, inda waɗannan yara biyu da suka haɗa da Ahmad mai shekaru 18 sai kuma ƙaninsa Saƙiƙi mai suna Aliyu mai shekaru 15 aka jere gawakinsu a ɗakin mahaifiyarsu, inda mahaifiyar tasu ta kasa zaune ta kasa tsaye tana ta salati da sallallami. Wata majiyar mata ce mahaifiyar tasu nan take ta yanke jiki ta faɗi ta suma. Wakilin mu Abba Isa Musa da ya halarci unguwar lokacin da lamarin yake faruwa ya zanta da wasu matasa waɗanda suka yi masa ƙarin haske kan yadda waɗannan shaƙiƙan juna suka shiga wannan rijiya hatsabibiya domin dai zaƙulo wata kazarsu.
Yaro yana kiwon kaza sai ya ga kazarsa ta faɗa, sai ya bi ta don ya ɗauko, sakamakon suna ɗan yasan rijiya, sai Allah ya ɗau ransa shi a ciki, sai wansa ya ga ɗan uwansa a ciki bai ma san ya mutu ba, sai ya bi shi, shi ma sai kwanansa ya ƙare a ciki. Mu mun yi iya ƙoƙarin mu mun kasa, fire service sun ƙaraso sun ciro su, ga sai an ɗauko su guda biyu ba rai.
Abokina ne akan kaza zai shiga ya ceto ranta, shine ya suma ya tafi da ka, shi ma ƙanin nasa ya bi shi, shi ma nan ma ya suma, ya ni da zan je in ceto su na ji rijiyar tana shaƙa.
Har ila yau wakilin namu ya zanta da mata maƙota waɗanda su ma suka yi masa ƙarin haske kan wannan al'amari.
Sunana Safiya Ɗahiru. Kaza ce ta faɗa, ɗaya ya tafi ɗauko ta, sai ya faɗa, sai ɗan uwan shi ma ya bi shi, ya je ya kawo masa agaji, to gabaki ɗaya sai Allah ya ikonsa suka mutu. Al'umma sun yi iya bakin ƙoƙarin su, kowa ya zo ya iya nasa bakin ƙoƙarin. In an shiga cikin rijiyar gabaki ɗaya rijiyar ba ta shigowa, sai su ji numfashin su ya ɗauke.
Ko da yake dai wakilin namu ya ƙoƙarin jin ta bakin mahaifin waɗannan yara, amma dai hakan sa bai cimma ruwa ba. Yanzu haka dai tuni jami'an kwana-kwana suka ɗebo gawakin waɗannan yara, har ma tuni an yi jana'izar su kamar yadda addinin musulunci ya tanada.
To Yusuf, sai mu ce Allah ya kiyaye. Dama idan ajali ya yi kira ko babu ciwo aje. A ranar Asabar ma dai wasu matasa su takwas sun rasa ransu sakamakon haɗarin mota da ya ritsa da su akan hanyar su ta dawowa Kano daga Zaria, inda suka je ɗaurin auren abokinsu. Sai dai wasu malaman na ganin cewar kyautuwa ya idan za a yi ɗaurin aure a nesa ba sai an yi gayya an tafi gaba ɗaya ba, kasancewar farar likifaya ce, wani zai iya ɗauke wani. Sheikh Abdulsalam Abubakar Baban Gwale ya ce duk da cewar idan ajali ya yi kira ko babu ciwo sai an je, to amma fa ya kamata a ringa yi wa juna uzuri wajen aika waliyai ƙwaya biyar rak su je su ɗauro aure matuƙar dai a nesa ne. Har ma ya buga misalai da yadda wasu ƙasashen musulmi ke yi, ta haka za a rage wa mutane wahala sannan a rage shiga haɗari irin wannan.
Ga malam.
To idan muka kalli ɗaurin aure a addinance, za mu ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana ba da shawara ko ma mu ce umarni. Annabi sallallahu alaihi yana cewa a'linun nikah, ku bayyanar da, ko a'linu hadhan nikah, ku bayyanar da wannan auren lokacin ɗaura shi kenan. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ba da wannan shawarar ko kuma wannan umarnin domin ɗauke shubuhar idan an ga wani da wance ko an ga wance da ciki, to dama an riga an san cewa an ɗaura aure tsakaninta da ita da wannan miji ɗin. Amma baya cikin sharaɗan ɗaurin aure cewa dole sai an taru. Kuma a batun ilani da bayyanar da ɗaurin aure, to a nan ne al'ada take shigowa domin ta taka rawarta wajen fayyace yaya ne bayyana ɗaurin auren. A lokacin manzo Allah sama ba haka al'adar take ba, domin Annabi sallallahu alaihi yayi aure, amma a duka auren da manzo Allah sallallahu alaihi yayi ba za mu fahimta a cikin nassoshin cewa akwai wani aure da manzo Allah sallallahu alaihi ya matsa sai an tara kowa da kowa ba. Sayyidina Ali ya zo neman auren na Fatima, manzo Allah sama ya aura mata ba tare da an tsaya sai dole an gaya wani da wani da wani kowa da kowa ya zo ba.
To Allah ya ji kan musulmi ya sa mu gama lafiya. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. A nan kuma makarantar nan mai suna MD Adult Education Center, wacce take da alaƙa ta kud da kud da hukumar yada ilimin manya ta jihar Kano, wacce ke da ofis a bayan Albarka Clinic Ƙofar Dawanau, na farin cikin sanarwa da al'umma cewa sun sake ba da dama na ɗaukan sababbin ɗalibai, musamman ma waɗanda ba su samu damar kammala makarantar firamare ko sakandare ba, ko kuma ba su samu damar yin makaranta a baya ba, ko kuma suna buƙatar gyara turancinsu da inganta harkokin kasuwancinsu da ma mu'amalar su ta yau da kullum. Cewa fa an fara sai da admission form, wannan dama ce ta yin karatu ta gajeriyar hanya, kuma wannan cibiya ta ciri tuta ta hanyar koyar da ilimin manya a arewacin Najeriya ta hanyar amfani da gogaggu da kuma ƙwararrun malamai masana koyar da ilimin manya a zamanance. Ana gabatar da karatun a ranakun Asabar da Lahadi. Akwai ajin safe daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 1 na rana da kuma ajin yamma daga ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 10 na dare. Za a iya samun fam ɗin shiga wannan makaranta a wurare da dama da suka hada da Hamdala Sito da ke kusa da Albarka Clinic Ƙofar Dawanau. Don neman ƙarin bayani sai a kira lambar waya 09069408790 ko kuma ofis ɗinsu da ke bayan Albarka Clinic Ƙofar Dawanau. Yayin da ake ta cece kuce game da shirin muƙabalar malamai, zauren haɗin kan malamai da ƙungiyoyi na jihar Kano ya mayar da martani game da wata sanarwa da wasu gamayyar ƙungiyoyi suka fitar kan cewar sun yi nazari sun kuma gana da wasu shahararrun malamai waɗanda suka ce ba su da masaniya game da wannan zaure, ballantana kuma ayyukansa. Dr. Sa'id Ahmad Dukawa shi ne babban sakataren wannan zaure, ya ce abin takaici ne ma a samu wasu na wannan ikirari dangane da ƙoƙarin da zauren ke yi wajen ganin an warware tsaki da tsakuwa. Kuma bugu da ƙari fa, mafiya yawan malaman da aka zayyana sun bayyana yin bara'a da sanarwar.
Zauren haɗin kan malamai na jihar Kano ya sami labarin wata takarda da wani ɗan rajin kare haƙƙin ɗan adam ya saka wa hannu, yana iƙirarin cewar wasu malamai a Kano sun barranta kansu daga zauren, amma kuma daga baya waɗannan malamai sun barranta kansu daga wannan sanarwa. Sannan zaure yana kira ga al'umma da su ci gaba da yin haƙuri da sauraron lokacin da gwamnati za ta ba da izini Abdul-Jabbar ya zauna da wakilan zaure don a tsince tsaba daga tsakuwa.
To amma a nasa ɓangaren, babban jami'in gamayyar ƙungiyoyin da suka fitar da waccan sanarwa, Dr. Ibrahim Suleiman na ƙungiyar Amnesty International, ya ce ai dama ba wai zama ne suka haɗa tare da malaman ba, sai dai kawai sun bi su ɗaya bayan ɗaya inda aka tattauna da su game da batun zauren. Dangane da matsayin da suka fitar kuwa, matsaya ce ta ƙungiyoyinsu dogaro da binciken da suka gudanar game da ayyukan wannan zaure.
Tun daga 11 ga watan Afrilu mun ziyarci malamai a Satatima da Jambulo da wasu gurare wanda akasarinsu ma ba su fito a cikin jawabin da aka yi ba. Sai 13 ga wata nan ne muka ziyarci Sheikh Tijjani Bala Kalarawi da Sheikh Sammani Makwarari, inda muka tambaye su shin suna cikin ƙawance na malaman Kano da ake faɗa da NGOs ko ba sa ciki, kuma wanda suka tabbatar mana da cewa ba sa ciki. Kamar shi Sheikh Tijjani Bala ya tabbatar ma bai ma san ko su wane ne ba, ba a taɓa gayyatar sa ba ma akan abu. Tunda mun fahimci cewa wannan ƙawance ba kowa da kowa ba ne a cikinsa, ɓangaren NGO ɗin da malaman, shine cewa wannan gamayya ba tana wakiltar dukkan jama'a ba ne ko ƙungiyoyi, saboda haka bata da hurumin yin magana da yawun kowa da kowa.
To Allah ya kyauta.
A nan kuma makarantar Jammaja Academy da ke nan Kano ta fara ɗaukan ɗalibai masu yin karatu a ranakun Asabar da Lahadi da kuma ɗalibai masu yin karatun English da General Knowledge da safe a ranakun Litinin, Talata, Laraba da kuma Alhamis da Juma'a shi ma da safe. Masu sha'awar shiga su hanzarta zuwa ofishin Jammaja Academy da ke Randa Bawul na Tal'udu domin siyan fam akan kuɗi ₦2,000. Ana buɗe ofishin kullum daga ƙarfe 9 na safe zuwa 7 na yamma. Yanzu kam lokaci yayi da Abdulrahman Hamisu na Madina zai shigo domin karanto mana saƙonnin ra'ayoyinku da kuka aiko mana.
To bari mu fara karanto saƙonnin akan batun zuwa wani gari taron ɗaurin aure, inda Kamal Umar Ajimawa ya ce gaskiya na ji daɗin wannan fatawar domin sauƙaƙawa ne ga ɓangarorin guda biyu, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Shi kuwa Buhari Umar cewa ya salamu alaikum, wannan shawara ta yi daidai duba da yadda zamani ya zo wa 'yan Najeriya na rashin tsaro, Allah ya sa hukumomi su duba domin aiwatarwa. Bari mu karkare da saƙon Ɗanladi Mudi wanda ya ce koyaushe sauƙi ake nema wa mutane. Fatawar ta yi in zai yiwu tun daga kayan sadarwa na zamani, ga rashin tsaro a ƙasa, ga haɗarurruka kala-kala a hanya. Kamata ya yi a ringa daurewa auren nesa a taya murna online.
To an gaishe ka na Madina.